Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ina mamaki da irin labaran da nake ji daga gare ki. Ke, ni tun da na ɗauki su ban taɓa saukewa ba. Tun da na ɗaura su ban taɓa kuncewa ba.
Za ki kunce ki sauke wata rana. Bayan kin kunce kin saka kafa kin tattaka.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin ban yi kuskuren zaɓen masoyi ba. Ban ɗauka ba sanda na jinjina na ji yana da nauyi. Da ƙwanƙwasa na ji yana da ƙwari. Ke, Sadiq zinari ne fa a cikin maza.
Wani Sadiq ɗin?
Sadiq ɗina mana.
Ai ke baki da Sadiq.
Ke, ba na son shashanci. Ni haka?
Ke ce shashasha, domin yau ake auren Sadiq.
Amina, ba na son irin wannan wasan, za mu iya ɓatawa da ke.
Ki zauna kina cewa ba zai yi ba. Yanzu na baro gidan su amarya, angwayen sun zo za su kai ta gurin launching.
Kamar ya? Amina, ba na son irin wannan wasan, za mu ɓata da ke.
Wallahi ba wasa nake miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina ake launching ɗin?
A gidan ɗan Hausa ne. Sadiq na da kuɗin da zai kama guri mai tsada ne?
Ina so.
Sani kandi ma kar ya matso kusa da kaza. Na ware tana bashi. Na ware tana bashi. To ta ya zai da baki kice?
Kin bashi? Wallahi na wa'adin ina raki. Miki abin da suke yafi na hankali hankali. Ah, ba abin da ya haɗa da shi.
Sadiq! Ai daman ba za ka iya ɗago kai ka kalle ni ba. Munafiki, macuci, maci amana. Shi yasa ma gashi wajen bikin babu kowa, babu wanda ya halarci wajen yanzu. Kuma ka sani wallahi wannan matar da ka aura wallahi sai ta zama ajalinka. Munafika ita ma shi yasa bata iya ɗago kai ta kalla mutane ba.
Duk abin da zaki, wallahi kada ki saki ki taɓa matata, saboda idan kika taɓa ta sai na kashe ki wallahi.
Hello, mijina.
Matata.
Sorry, na tada ka ko?
Ba komai. Ya aka kika tashi kika yi ne ko gani ne wai?
Wallahi wani mummunan mafarki na ya tada ni.
Mummunan mafarki kuma?
Wallahi.
Mutuwa aka yi?
Gara mutuwa wallahi mijina. Mafarki ne ka aure wata ba ni ba.
Gaskiya lallai ka wannan sai dai mafarki. Saboda sai dai ba zai taɓa auren wata in ba Amra ba. Wannan mafarkin ya yi muni.
Wallahi hankali na ya tashi sosai.
Ko ni nawa ya tashi. Auren wata baki ba ko a mafarki tashin hankali ne. Na tabbata fuska ta Amra take kika ganta ko?
A'a, fara'a kama kake ka gaggaya mun magana.
Ki matata, anya ko ne ne?
Gaskiya ba kai ba ne, ina ganin wani shedanin ne ya zo min a siffarka.
Gaskiya ne, idan kika ga ban aure Amra ba, to ki tabbatar da cewa ita ta yaudare ni da ta amanata. Amma ni mijin Amra ne. Ji?
A'a, Amra taka ce ta har abada, ba mai ƙwace ta daga hannunka.
Wannan ba zai taɓa faruwa ba Amra. Babu wanda zai karɓe ki daga hannuna. Kin ji?
Yanzu ka koma bacci, ka ji ko?
Okay. Sai an jima.
Sai da safe.
Alaikum salam.
Baba, ina kwana?
Aura.
Na?
Lafiya.
An tashi lafiya?
Lafiya.
Ya jiki?
To alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode. Ya aka yi?
Dama na fito ne zan je makaranta.
Za ki je makaranta?
Mm.
Amra, na ma tuno yanzu. Na ma tuno yanzu. Bari mu yi wata magana da ke. Wani shashanci na ji ya fito a makarantu. Wai kawai sai yarinya ta zo ta haɗa fati. Wai ita ranar zagayowar haihuwarta ya zo, a zo a yi ta abubuwa da ba su dace ba. Wannan ba ƙaramin shashanci ba ne. Me amfaninsa? Kar ki yadda ko da wai in ji ki a cikin wannan.
Insha Allah ba zan aikata ba. Wannan kwata-kwata ma baya bani sha'awa.
Kin kyauta wa kanki. Ko da wasa kar in ji ki cikin wannan shashanci.
Insha Allah ba zan aikata ba baba.
Shikenan. Sai kin dawo. Ki kula fa, ba na karfa in ji fa wani shashanci kuma fa.
Sai na dawo. Insha Allah baba. Sai na dawo.
A mai da hankali.
Ta.
Banda shashanci, kin ji?
Tawa.
Eh.
Umma. Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Umma, na shirya ni zan wuce makaranta.
Ok, to kuma za ki tafi ba ki tsaya ki karɓi saƙona ba?
Au.
Ko kin manta?
Na manta. To kawo.
Amir! Maza maza je ka ɗauko min jakata.
Yi sauri zan wuce makaranta.
Kaji? Baƙan nan kaji?
Ka min sauri, Amir.
Ki bi da shi a hankali ma. Yawwa Amir, kawo na.
Ni wannan sanyi ake da ka sa rigan sanyi? Eh? Je wajen mama ka ce ba kuɗin alewa. Za mu je Shoprite.
Yawwa gashi. Kin gane? Kafin ki je makaranta sai ki biya ki kai mata. Don kafin ki dawo ta siyo min saƙon. Kina dawowa ki biyo ki karɓo ki taho. Kin ji ko?
Da umma zan ara ɗan jakan nan naki. Me kalan nan?
A'a, a'a, ban yarda da aron nan naki ba. Idan kin yi min aron jaka zuwa kike kina yar min da ita.
Zan ara wajen ƙawata.
To sai kin dawo. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Amir. To zo mana. Yawwa Amir, antinka ta tafi makaranta. Ko?
Ina wuni? Lafiya lau. Eh. Eh, makaranta zan.
Wai ina Sani ne?
Sani ya zagaya baya fa.
Ta za ya zagaya bayan ga wata mota an kawo? Ai da sai ya bari sai an gama aikin ta kafin ya zagaya.
Ha? Uga? Ga Amra nan fa.
Tauraruwa kenan.
Yauga. Yauga. To lafiya.
A'a. Yau haka na tsinci dami a kala?
To, wallahi ba ni da lecture ne sai 12 shine nace bara in fito tun 10 in kasance tare da kai.
Kin yi daidai, kin gani kuma sai in miki lecture ta love.
To, in yanzu akwai aman lecture ta love din a batta na koyo da kaina.
A'a. Ki bari fa, love yana da faɗi. Kar ki asara ilimi. Mu je in koya miki.
Sannu fa, ya aiki yawa.
Ina ga hakan za a yi. In aka yi haka, kowa zai ji daɗi. Sannan kuma da ƙarshe abin zai iya zama alheri.
Na hango hakan zai zama.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Sai kuma magana ta biyu.
Na'am.
Amma zan turo Alai Samani sai ya ma bayani.
Za ka turo wani?
Ƙwarai.
Ya zo ya gaya min? Wace irin magana ce wadda kai ba za ka faɗa min ba? Ai duk maganar da za mu yi ni tsakanina da kai, na fi so mu yi ta ni da kai babu shamaki. Wannan shine magana.
A tunani na hakan shi ya fi dacewa. Shi yasa nake so in yi haka.
A'a. Duk maganar da za mu yi ni da kai, da kai ya kamata mu yi ta, amma ba ni buƙatar wani ya shigo cikin tsakani ni da kai.
Alhamdulillah. Tunda ka min izini zan gaya ma.
Ina sauraron ka.
Yau da na shigo, na ga Amra tana ƙoƙarin tafiya makaranta, sai na ga yarinya ta girma. To shi ne ke son tambaya, shin an mata miji ne ko kuwa? Idan ba a yi mata miji ba, ina son sanar da kai cewa ina da kwaɗayin haɗa zuri'a da kai. Amma fa in ka amince.
Wannan shine abin da kake ta zagaye-zagaye kake so wani ya shiga tsakani, wani ya faɗa min wannan magana?
Na'am.
Alhaji Ashiru, wannan maganar ba a bakin wani ya kamata in ji ta ba. Ni zan fi jin daɗi in ji ta daga bakinka, kuma na ji daɗi da kai ka faɗa man da bakin naka.
Alhamdulillah. Amma ina so ka gane wani abu guda ɗaya. Alhaji Ashiru, a ƙaddara na yi tafiya, ma'ana ina ƙasar waje. Kafin in dawo, ka aurar da ita ga wani. Idan na dawo ba abin da zan iya cewa illa in ce Allah ya sa albarka, amma ba zan tada wannan alkawarin ba. Inda a ce za ka ce kana son ‘yata wadda take ɗakin aure, zan iya fito da ita in aura maka in yin hakan bai saba wa addini ba.
Alhamdulillah.
Alhaji Ashiru, matsayinka ya wuce duk irin tunanin da kake yi a game da ni.
Haka ne.
Ya in dai ‘yata ce, ni na haife ta, halal ɗina ce. Na baka Amra.
Alhamdulillah. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ka daina ma roƙona, wannan abun ba zai yiwu ba.
Ai aikin gama ya riga ya gama tun da ke amsa.
Au, haka amsa take? Kai baka san gatse ba?
Ah, ba wani gatsi. An riga an hutar da ni ba shikenan ba?
Kaka sa ma in ce akwati 10 nake so.
Daga an yafe min kuma sai a dawo akwati 10?
Kai ka fiye runtu.
Ba wani runtu. Ya kamata ki tashi ki tafi, lokacin ki yayi. Kai ki je ki rasa lecture.
Kora ta ake yi?
Ah, ba wani kore ki da nake yi. Ya kamata da yake tafi saboda na tabbatar da idan kika rasa lecture cewa za ki yi laifi na ne. To kafin ki dora min laifin wanda ke tafi.
Kuma haka ne. Ta.
Kina ji ba? Zancen tura iyayen nan nawa da gaske ne fa. Da Allah idan kika koma gida ki sanar da su.
Baba Sadiq, sai ka roƙe ni, abinda nake jira kenan a kullum. Zan gaya musu.
Da shikenan mu je raka ki.
Ya aka yi?
Cike nake da rubuɗi yau wallahi.
Ai na gani a fuskarki, menene ya faru?
Sadiq ne ba? Ya ce in faɗa muku zai turo magabatansa, saboda haka an jima kaɗan ki je ki samu baba ki gaya mai. Zai turo magabata.
A eh, lalle kya yi zumuɗi, amma fa na taya ki murna. Kina son Sadiq ɗin nan da yawa fa.
Mama, shi ma fa haka yake so na. Idan bai ji murya na ba har iya bacci ma baya yi.
Da'ira, da'ira. Kai, Allah ya sauwaƙe.
Yaya mura wai ki je in ji baba.
Ji baba? Me ya faru?
Wallahi ni ma ban sani ba, a aka yi ci wai ki.
Ya sani ne maki yake yi. Ki je mana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba gani.
Kin dawo?
Eh.
Ɗazu da za ki fita zuwa makaranta. Kun gaisa da Alhaji Ashiru?
Eh, na gaishe shi.
Eh?
Na gaishe shi.
To madalla. Wannan mutumin yana da matuƙar muhimmanci a wajena. Ya nemi haɗa zuri'a da ni. Ma'ana yana son aurenki. Na kuma bashi. Ko da wani lokaci daga yanzu zai iya kawo sadakinki. Da zaran ya kawo kuma zan ɗaura muku aure. Wannan mutumin arziki ne, mutumin kirki ƙwarai da gaske. Kuma na san zai kiyaye mutuncinki fiye da yadda baki tsammani, musamman ma da yake ke 'yata ce. Saboda haka na ba shi ke. Duk lokacin da ya kawo sadaki zan ɗora muku aure. Kin gane ai?
Na gane.
Eh?
Na gane.
To, tashi ki tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku.
Menene?
Na shiga uku, mama.
Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi. Tashi, tashi, tashi. Menene? Me ya faru? Eh? Eh?
Rayuwa ta Abba yake sai ya karɓa daga gare ni.
Me ya faru? Gaya min menene? Menene?
Ya ba da ni ga wani.
Wane ne wani? Wane ne?
Ya ba da ni ga Alhaji Ashiru.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan ba Sadiq aka bani ba, wallahi zan iya mutuwa.
Daina faɗa, daina faɗa ishu. I haƙuri. Daina faɗa irin wannan maganganun. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ma, ki kaɗai ne za ki taimake ni, don Allah ki taimake ni.
Kin riga kin san halin mahaifinki. Babu wanda zai iya taimakon ki in ba Allah ba. Kin san shi idan ya kafe a magana ɗaya ba wanda ya isa ya iya tankwasa shi. Ki yi haƙuri.
Ni ƙyale ni.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Na lillahi.
Albishirinku, fari ko ja, to ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin sheƙe kwarkwatocin idanuna, wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kun ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Ki yi haƙuri. Tashi, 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 tashi. Na gaya miki ki yi haƙuri. Wannan kukan ba abin da zai miki magani. Eh? Wannan kukan shi zai mana magani? Eh?
Ma, Sadiq ya ƙwallafa ransa a kaina. Haka ni ma na ƙwallafa raina a kan san ba ka mutuwa zan yi.
Ba maganar mutuwa, ki daina maganar mutuwa. Ki kwantar da hankalinki ki yi haƙuri. Yanzu zan je in samu mahaifinki, in lallaɓa shi. Zan je yanzu nan same shi in gaggaya mai magana. Wataƙila za su shiga ransa. Kin ji ko? To ki daina kuka, ni kukan ne ba na so. Ko so kike ni ma in yi kukan ne?
Ma zan yi shiru.
Eh? Haba.
Ma zan yi shiru.
To ki shiru, bari in je in dawo. Bari in je in lallaɓa shi. Shiru. Ina
Alaikum salam.
Sana Alhaji.
Yawwa.
Alhaji,
Na'am.
akwai magana da nake so mu yi da kai.
To, ina sauraron ki.
Na san matsayin Alhaji Ashiru a wajenka. Na san yana ɗaya daga cikin yaranka bakwai wanda kai wa hanya arziki. Kuma shi kaɗai ne ya ɗora ka lokacin da ka kare. Kuma shi kaɗai ne idan ka ba wa umarni baya tsallakewa. Na san ya fi ƙarfin komai a wajenka. Amma Alhaji, ina roƙonka da ka taimaka ka ceci rayuwar 'yarka. Kar ka sa 'yarka a cikin ƙuncin rayuwa saboda shi. Saboda Amra akwai wanda take so. Ɗazu da ka tura Amir ya kira ta, take gaya min cewa yaron da yake son ta yana so a bashi umarni ya turo iyayensa. Kaga ba don wannan magana ba ma, da maganarsa yanzu zan kawo maka. Na san kana so ka ba Alhaji Ashir auren Amra saboda irin taimakon da ya ma. Amma ka sani fa Alhaji, kafin ya taimake ka, kai fa ka fara taimakonsa. Don Allah Alhaji, ka taimaki yarinyar nan inda hali.
Kin tafka babban kuskure, Zulaiha. Ƙwarai kuwa, kin yi kuskure.
Babba. Kar ki yi zaton cewa saboda Alhaji Ashiru ya taimaka min a lokacin da nake da buƙatar taimako, shi ya sanya na bashi ko kuma na yadda ya auri Amra. Ba haka ba ne. Alhaji Ashiru ɗan halal ne. Halaccinsa na duba na gani, kuma na san cewa zai riƙe ta da mutunci, kuma na san cewa zai kiyaye haƙoƙinta iya iyawarsa. Ba ni da haufi akan wannan. Wannan shi ne yake taimakawa aure ya danƙo, ba soyayya mai gushewa ba. Wannan maganar an gama ta, kuma kar ki ƙara zuwan da wannan maganar.
Ba zan zo ma da shi ba, amma ka sani Amra ba za ta ci jarrabawa ba.
Sai me? Idan ba ta ci jarrabawa ba, akwai dama shekara mai zuwa sai ta sake zaunawa ta rubuta jarrabawa. Amma jarrabawar zaɓar miji idan aka faɗi matsalata ta fi ta faɗuwar jarrabawa. Ina so ki gane haka.
Ikon Allah. Abubakar, yanzu tunanin nan ne zai zauna ya fi maka amfani yanzu? Ka zauna kai ta faman tunani, kai ta faman tunani, ka je ka jawo kanka wani ciwo? Ka jawo min nima? Yarinya ce an riga an ba da ita. Ka cire ta a cikin ranka ka nemi wata yarinya, ga su nan da yawa 'yan mata bila adadin a gari. Ba sai ita ba. Ka ji in gaya maka, an riga an ba da ita. Ba yadda za ka yi. Inda a ce kana son ta ƙi rabuwa da kai, sai ka je gurin iyayenta. Shi yasa ake so a fara zuwa gurin iyaye tukunna in ana neman yarinya, ba wai kai tsaye hakan nan ba.
Umma, na riga na sakankance akan yarinyar nan. Sannan kuma lokaci ɗaya a zo a raba ni da ita. Ta yaya ba zan kasance cikin damuwa ba?
To shikenan, sai kai ta zama da shi a cikin ranka har sai ya ja maka wani ciwon? Dan Allah dan Annabi ka daina wannan tunani, ka je ka nemi aikin ka, ka kama aikin motar ka, ka je ka yi wanke goge gogenka da kake yi da sauransu. Ka rufa kanka asiri, kar ka ja min wata fitina.
Kuma ta yaya za in manta wannan abun? Ta yaya za wannan abun ya wuce a gurina?
To shikenan, sai kai ta zama haka? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, Allah ya shirya.
Ya mutanen gida?
Lafiya lau.
Sajiya suna da lafiya?
Lafiya.
Na san saƙo na zai same ki cikin bazata ko? To ni kaina wallahi san ki ne ya shiga cikin zuciyata cikin bazata. Haɗe da kuma kwaɗayin haɗa zuri'a da Alhaji. Kin san tsakanina da mahaifinki akwai aminci da ƙaunar juna sosai. Wannan shine dalilin da yasa nake so in tabbatar miki da cewa idan na aure ki zan miki gatan da bana jin akwai wani namiji da ya taɓa yi wa matarsa a duniya. Kin ji?
Na riga na ɗauke ka a matsayin babana ne. Ba zan iya canzawa ba. A haka zan ci gaba da ɗaukan ka.
Haka ne. Amma na san a hankali za ki iya ɗauke ni daga wannan matsayin ki mai da ni matsayin miji.
Na riga na ɗauki wani a matsayin mijina. Ba zan iya canzawa ba.
Amra, ya kike irin wannan magana kamar ba kya son magana auren nan? Idan kina da wanda ke so ki gaya min mana, wane ne shi?
Ba ni da damar faɗar ra'ayina. Ko ba ka so in samu wannan 'yancin ne?
Ah, yo, kai in ta wannan kake yi, ai sha'anin mutane fa Sai fa a hankali. Abu ya lalace, mutane ba su da gaskiya. In ka dakata mutane, to ma ba za ka yi komai ba. Oh? To ba shi nake faɗa maka ba. Eh. Ba komai, zan kira ka. Za mu ci gaba da magana. To shi kenan. To ya yi daidai. Na gode, na gode. Alhaji Ashiru?
Na'am.
Yaya, ba da wani abu ko?
Alhaji, akwai matsala.
Matsala?
Na'am.
Me yake faruwa kuma?
Yarinyar nan na lura cewa akwai wanda take so. Ina ganin ya kamata a batta aure wanda take so.
Wannan shine kake kira matsala?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Ashiru, kar ka sake ka ce wannan wai shi ya zama matsala. A batta ta auri wanda take so.
Alhaji, da an haƙura an batta tun daga ra'ayinta.
A nan gida? A'a. Ai ba a yin haka da ni. Ina zuwa. Dakta.
Alai.
Amara! Amara! Amara kai! Zo, zo, zo nan, zo nan. Kai. Kai. Ai take-taken da ake kul'o ba a wa maciji. Ni! Zo nan. Ke? Ke? Kin san matsayin wannan a wajena? Wannan magana ita ce za ta zama abin wasa tsakaninmu? Ke? Wai yaushe ma ne aka nasa kwan naki ke? Yaushe ne aka kyankyashe ki? Yaushe ne aka rene ki? Har kika girma kika zama mutum? Yau ni in ce ki ce, ke wace ce?
Alhaji, da Allah ka yi haƙuri ka fahimci yanayin.
Kai, ƙarya ne. Kana dai kare ta ne kawai. Duk kutun gwilar da ake haɗawa, kai ni na ma sani, ke ita da uwar tata ma gaba ɗaya akwai abin da suke shiryawa akan wannan maganar.
Haba Alhaji, wa isa ya fito na fito da kai?
Eh, yanzu ne za ki gaya min wannan. To abin da nake so in faɗa maki, kamar yadda fa nake faɗa mata ne fa, ku kiyaye ni. Yana an yi ta kenan an gama. An yi ta kenan an gama. Kuma ba zan canza ba. Wannan shine magana. Kai ka furta da bakinka kana santa. Saboda haka ba za ka taɓa janyewa ba.
Ba ita ba ce ta ce ba ta sona. Ni ne na karance ta na fuskanci haka. Da ka yi haƙuri, Alhaji.
Wallahi idan har ka ce ka janye daga wannan maganar, zan iya tsine maki albarka. Wannan shine sakamako na farko, kuma zan kore ki daga gidana. Za ki bar gidan nan.
Haba Alhaji.
Zan haɗa har da ke. Duk abin da ake ba da ke ake me ya sani ba ciki.
Alhaji, ka yi haƙuri, abin ba zai kai ga haka.
Ni yadda na ɗauke shi ya wuce haka ma, Alhaji Ashiru. Ke, ta ki bani. Magana kenan. Bi take ma. Wuce ki bi.
Allah ya zuciya ka Alhaji, ya haƙuri, ya haƙuri.
Haba. Akan me?
Na san ba a san ranki bikin ke kasance haka ba. Salin alin babu wani shagali ki tare a gidan miji. Sannan kuma Mijin ma ba wanda kike so ba. Daren yau na san zai kasance daren baƙin ciki a gare ki, zai kasance daren kuka. Amma ina so ki san wani abu. Mahaifinki mutum ne wadda buƙatarsa tana danne ta kowa. Ni kuma na aure ki ne ba wai saboda in ganki kina kuka ba. A'a, na aure ki ne saboda ina so in ga kin zauna cikin farin ciki. Da fatan kin fahimta. Ina so ki gaya min, shin a duniyar nan menene abin da zai saki farin ciki yanzu?
Direba.
Ke wannan ɗin ma. Shi ma wannan sabon ɗinki ne suke yi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum a'a.
Umma.
Abubakar.
A'a.
Sannu sannu.
Umma, kin san me?
A'a.
Na samu wani aiki.
Wani aiki kuma?
Umma.
To wani irin aiki ne wannan?
Tuƙi ne.
Tuƙi a ina?
A gidan wani attajiri mai kuɗi.
Kai.
Wallahi umma.
To yanzu shi tuƙin har ya fi wankin motar da kake yi?
Umma, ya fi, saboda 20,000 za a ringa biya na a wata.
20,000?
Wallahi umma.
A'a, lalle ya fi gaskiya. Ina za a haɗa? A wallahi ya fito, Allah ya taya ka riko.
Wallahi Allah. Amu amu. Umma, kuma kin san me? Zan koma can gidan da zama saboda akwai wani gida a bayan gidan attajirin zan ringa zama, ya zamto koyaushe ake buƙata ta ina nan.
To gurin da nisa ne da nan?
Eh, akwai nisa sosai wallahi umma.
To shikenan, sai mu yi maka addu'a Allah ya taya ka riko. Kuma a riƙe amana, ka san gidan masu kuɗin nan yadda suke.
Amu umma.
Ka bi a hankali.
Gaskiya ne umma. To umma.
Ka san sha'anin yau.
Gaskiya ne umma.
A riƙe gaskiya.
Insha Allah umma.
A riƙe gaskiya, a riƙe amana. Ka ji ko?
To umma. To umma.
Allah shi albarka. Allah ya taya ka riko.
Amin umma. Amin.
Madalla.
Alhaji, ya na ganka a zaune? 11 na dare ta yi.
Me za a yi?
Ya kake ce me nake so a yi bayan kai mai amarya?
Yanzu ki haso ki je wajen ta?
Aha. To in ban so ka tashi ka je gurinta ba, me za a yi yanzu?
Ki kwanta da hankalinki. Yarinyar nan ba ta so na akai auren nan. Ba irin amarya da kike tunani ba ce.
To dama ya za a yi ta so mutumin da ya haifi kamar ta?
A ce ka je ka aje mutum, kai ta jiransa sai ya gama duk abin da ke yi sannan ya fito ku tafi.
Ya za ka yi? Haka zaɓo kanka.
Na canza mu.
Driver.
Na? Gani?
Ga kan maka mene, ka je ka ɗauko mota ka kai ni makaranta kan makara. Kai, buɗe mai gate.
Wallahi da kika ce direban nan sai da wata dariya ta so ta ƙwace mun.
Da haddan daka matsawa sai na tuna idan na ma wallahi dole dariya za ta ƙwace min kai na yi shiru.
Ai da kin faɗa.
A?
Ce su matata ba iya samun wuri ba.
A haba.
Yawwa. Ah, ah. Hajiyancin zai dakata daga nan. Ki dawo gaba mu zama mata da miji.
Kai, to ya na iya, bari in dawo gaba amma na fi jin daɗin wannan mulkin fa.
Okay. Yau dai. Yawwa, na ce Alhaji a gidan uwar gida yake ko? Yawwa, wallahi har na matsa dare yayi. Allah.
Ambalam. Ji. Zan je gida in gaida Umma. Idan ce gama sai ya kira ni.
Okay, driver.
Ah, direba. Fata ta ke da.
Lallai.
Mama.
Sadiq, ina ka samo mota?
Na'am. Ai, ita mata Alhaji ce ta gidan ce.
Ai ko na ga alama.
Na gaya miki mutumin nan mai kuɗi ne sosai.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Na ga alama ka.
Ah, na ga kina leƙe, wani abu za su yi miki ne?
Taɓija. Wallahi tun da ka tafi ayan gaya maka nake fama wahala da neman ɗan aike, kullum sai na leƙa na samo yara su zo su siyo min abin da za a siyo.
Ah, ga bari in karɓo miki. Me za a karɓo miki?
To kar a'a ba gora ba, a gora dubu yayi yawa kai kuwa, dan wajen mai kayan miyan nan namu za ka karɓo tattasai da tumatiri.
Goro? To, sana dawo.
Eh. Na ban gaya maka na nawa ba ne ai.
To, na nawa?
Ka siyo na 200.
Okay.
Eh, tattasai, tumatir, albasa duk a haɗo maka.
Ta.
Yawwa.
Samar ana kuka aka yi bikin nan. Gashi na ganki ko dai tsohon nan ya iya tarairaya ne.
Ke fa 'yar duniya ce, ba na son irin wannan magana.
To me mai da ke daidai?
To, duba ne na ga bayan da na iya. Shi na ɗaya ba saki na zai yi ba. Ni kuma ban isa in ja da umarnin mahaifina ba. Saboda haka idan zan zauna ne zan zauna cikin baƙin ciki har abada. Kuma zama cikin baƙin ciki har abada illa zai min. Shi yasa ni na tattara komai na barwa Allah, na rungumi ƙaddarar da ta zo min. Shi yasa kawai.
Gani wallahi hakkin burge ni.
Haba. Ah, buɗe min baya, buɗe min bayan shi.
A'a. Ya haka? Ki dawo, ki dawo, ki dawo gaban mana.
Ba na so kayana su gane, ku bar nan tukunna.
Okay. To, sai ki dawo gaban yanzu ko?
Bara in dawo. Ka gane?
Eh.
Ba na son ƙawaye na san cewa kai kake jana. Sai mun kai ga yadda aka tsara al'amarin.
Kuma haka ya kamata ya.
Ka sa sun fara min tambayoyi?
Wai me?
Wai sun yi tsammanin za su gani cikin baƙin ciki saboda an aura min wanda ba na so, sai suka gani ina ta walwala na.
Ka ji yan sa ido.
An sa idon ma? Ce musu na yi toriya na iya, ban san wanda nake so yana tare da ni ba.
Gaskiya ne.
Yanzu za ka kai ni can gidan uwar gida, sai bayan sallar isha za ka dawo ka ɗauke ni.
Me za ki yi a can?
Zan je can mana.
Ha. Gaskiya wallahi na matso fara sha'anin mu ne.
A'a, ni ma haka ai, kada ka damu. Muna da daren yau da duk wani darerakin da ke gaba.
Wallahi ni zumuɗinki nake yi da yawa.
Ikilima, yaushe za ki je ki gaida antin naku ne?
Mama, wannan ce antina?
Aha. To ya za ku yi bayan babanku ya riga mai da ku baya?
Gaskiya ni dai ba zan sake zuwa ba.
Aha. Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
San da zuwa. Na wuni, na gajiya. Lafiya lau, yanzu ke tafe?
Eh wallahi, daga makaranta ne shine na ci bara ne.
Allah sarki. To zauna mana.
Ikilima?
Mm? Lafiya ƙalau.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
Wa alaikum assalam. Abubakar.
Na wuni, na gajiya.
Ina wuni.
Baka gane ta ba ko? Wannan ita ce antinku, matar baban naku kenan. Wallahi.
Me sunan ma?
Amra.
Sannan Amra.
Sannu.
Mu shiga ciki ko?
Haba mama. Mama, wannan yarinya ai sari gilima ce.
To ya za a yi, an gaya mai yaƙi ji.
Haba, wannan ai cin mutunci ne. Gaskiya daɗi ya ci mutuncin mu.
Ah, to. Gaya mai yaƙi ji.
Haba kai kuwa.
Allah ya sanna ya tsorata ki.
Yanzu idan na tsorata na yi ihu, mai gadi ya zo, me za mu ci?
Sai zo tare da miji da mata mana.
Sai ka bari lokacin ya yi ai. Yanzu mu je in zuba maka abincin.
A baki zaki bani?
In kana so a bakin sai in baka.
To yanzu dai ba shi ba. Me kika dafa?
Gajen haƙuri da miya a zarɓaɓi.
Allah. Kin ga yau ita ce rana ta farko da zan fara cin abincin matata. Allah ya sa in ci in ji daɗi.
Ka ga na yi maka kama da wacce za ta ba mijinta kunya ne, musamman ma a wannan lokacin?
Allah.
Musamman ma a wannan lokacin zan baka mamaki.
Allah.
Kamar haka a daidai nan gun na zauna. Kawai ina zaune sai ga Alhaji ya shigo. Ya zauna a daidai inda ka zauna. Wallahi sai na ji kamar in mutu.
Allah sarki, yanzu kuma fa?
Wallahi kamar zan mutu.
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna dai ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa zuriya. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.